Kuna dai jin irin ƙarerayin da ake. Mutum ya zauna gaban almajiransa ya dinga sharara ƙarya, ƙaryar da maƙaryatan farko da na ƙarshe ba su yi ta ba. Haka kawai ba da ilimi ba, ba da wani littafi ba, da tsabar san zuciya da rena wa mutane hankali. Shi yasa nake cewa suna so su mai da mutane kamar duk 'yan ƙwaya ne, ba san abin da suke ba. Kai ko ɗan ƙwaya wani lokaci in ta sake shi, ya kamata wani abin da an faɗa ce kai ba zai yiwu ba. Na ga kun ga wani kilif na wani da yake ta maganar wai annabi sama kansa ne, ƙasa ƙafarsa ce, rana idansa ne, wane ne hawayensa ne, ruwan sama hawayensa ne, iska, duwatsu ƙasusuwansa ne. Akwai cin mutuncin manzo Allah da kai wannan? Mu a gurinmu duk waɗannan abubuwa da aka da ya lissafa annabi ya fi su. Ba wai ya dawo su ba, ya fi su. Ƙasan nan Allah ya hore mana ita don mu taka, mu yi tsalle-tsalle a kai, mu yi gine-gine a kai, mu yi haƙa, mu yi rami, mu yi noma, ƙazanta ma mu haƙa mu binne a cikinta. Ka ce ƙafa manzo Allah ce? Ba wani littafin duniya na makaryatan duniya da zaka karanto wannan a ciki. Ya zo yana faɗa hankalinsa kwance ana kabarbari. To irin wannan abin shine san manzon Allah. Don haka in ka fito kai ƙarya kai suka, to baka san manzon Allah. Haka ake so a fasalta mana san manzon Allah yanzu. A fito a bi tituna maza da mata ana raye-raye, ana kaɗe-kaɗe, ana rawa, a ce san manzon Allah ne. Ka fito ka yi magana a ce baka san manzon Allah. Akwai wata shekara nan wani malami yana cikinsu ya fito ya yi maganar cewa a daina cakuɗuwa, lokacin ma ba a fara wannan zagayen ba. Ya ce a maulidi ku daina haɗa maza da mata ana cakuɗuwa. Nan da nan suka juya suka ce baya son manzon Allah. Ya yi ta kuka. Shi yanzu su dube shi a maulidi ya faɗa a gurin maulidi amma ce bai son manzon Allah. Yanzu haka za mu zauna kawai jahilai ne za su yi framing ɗin abin da ake cewa son manzon Allah, su za su fasalta shi. Saboda haka in kana ciki ka so manzon Allah, saboda haka abin da suke kai duk barnarsa in ka yarda da shi ka so manzon Allah, in ka saba masa ba ka san manzon Allah, kuma in ka soke shi ka soki manzon Allah. Ya za mu yarda rayuwar mu ta tafi a haka? Yanzu duk waɗanda suke rigima da mu akan mun karanta mun fassara, mun karanta mun fassara, sun ce mun zagi manzon Allah, mun ci mutuncin manzon Allah. Cikin su ba wanda zaka ji ya fito yana magana akan mai cewa sama kan manzon Allah ne, ƙasa kafan manzon Allah ce. Ba wanda zai magana akan sa. Wani kilib yana nan na wani shehi cewa yake shi abinda ma yake da shi manzon Allah bai da shi. Shekara nawa manzon Allah yi? Shekara 63 shi yayi, yanzu shekara sa ko nawa yake, ko 80, 70 da wani abu. Mutum nawa ne suka musulunta a hannun annabi? Sun wuce dubu kaza. Shi mutum miliyan nawa suka musulunta a hannun? Mu muke mutuwa muna tsine masa albarka, amma su sun yi gom saboda me yana cikin su. To yanzu kana ga in annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar mu a raye a yau, zai yadda da wannan abubuwan da ake yadawa da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A ce ya shiga Allah, ya fito daga Allah, sun haɗu sun zama ɗaya, sun yi kaza, sun yi kaza. Wani ma ya fito yana cewa da umarnin Allah, da umarnin manzon Allah, Allah yake aiki. Ka fito ka ce wannan abin shirka ne, abin ce ba ka san manzon Allah. A haka ake so san manzon Allah ya koma? Wannan shine hakikanin kin manzon Allah. Wanda duk zai zo ya rushe tauhidi, wanda shine mafi girma da tsadar abin da manzon Allah ya zo saboda shi. Mafi girman abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine tauhidi. Akan sai duk yayi fafutukar da yayi. Ka zo rana tsaka kana rusa wannan tauhidin da ya kafa, ya asasa al'ummarsa akai.
Ya shaidar da Allah subhanahu wataala cewa ya isar, ka zo kai yau kana rusa shi, kuma kana cewa ita ce san manzon Allah, kowa ya dawo kan haka, kuma a sa ma ido. Ya zama wannan shine zaka fasalta mutane san manzon Allah haka haka a haka. Yayin da zaka zo da ƙarerayinka na banza da wofi da sunan san manzon Allah, sai a zira ma ido a ƙyale ka, ka bata mutane addini, ba za a yi magana ba. Wani irin ya mai ka ɗauki kanka da za ka ce ba za a yi magana ba?